Ƙungiyar Ɗaliban Najeriya ta ba gwamnati da ASUU wa'adin mako ɗaya su janye yajin aiki. Ƙungiyar ɗalibai ta NANS a Najeriya ta ba gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'a ASUU wa'adin mako ɗaya su sasanta ko kuma su fuskanci boren ɗalibai a sassan ƙasar. Shugaban ƙungiyar ɗalibai na ƙasa Sunday Adedayo ne ya yi wannan gargaɗin a ranar Litinin a Sokoto, kamar yadda kafar talabijin ta Channels ta rawaito. Ya ce ƙungiyarsu ta yanke shawarar cewa idan har gwamnatin tarayya da ASUU suka kasa sasantawa zuwa Juma'a, ɗaliban za su haɗa gangami da ba gwamnati yaren da za ta fahimta. Mun tsayar da ranar 28 ga watan Fabrairu, dukkanin ɗaliban Najeriya da aka kora gida za su fito su rufe hanyoyin gwamnati da ofisoshin ma'aikatar ilimi da ta ƙwadago, inji shugaban ɗaliban. Yarima Shahid, Duniyar Labarai, Resist Hausa TV.
Ana aikin ceton yaro mai kimanin shekara 9 da ya shafe kwana 3 a rijiya. Ana ci gaba da aikin ceto a gabashin Afghanistan da zummar zaƙulo wani yaro ɗan shekara 9 da ya maƙale a rijiya tsawon kwana 3. Yanzu rahotannin na cewa ya sake faɗawa a ƙasan rijiyar. Lamarin ya yi kama da wanda ya faru a Morocco a farkon watan nan, inda Rayan mai shekara 5 ya maƙale a rijiyar, wanda sai gawarsa aka ciro. Zaishatul Humairat, Resist Hausa TV.